Ranka ya daɗe.
Umarni na ba.
Ba abin da na sani banda wannan caca.
Dama a haka nake son a tafi, ai ba gaskiya na kullo ba. So nake a harkar kai.
Kaga ranka daɗe, ai baka sani ba, ka san ni wannan hancin yanda ka san salansar irin tsohon jiti wannan haka hanci na yake. In dai maganar na fitar na hurar gyara ba kuma Ye.
To ba wannan ba. Kana ji? Wannan sigarin zaka ajiye.
A'a.
A nan nan yanzu casbi zaka dinga ja. Ina zuwa ka gane.
Ranka ya daɗe da ka raba ni da wannan.
Wannan hula kuma zaka aje ta aka koma sa hula normal.
To shikenan.
Zaka fito a mutum mai cikakken kamala.
Wannan gaskiya.
Amma kai ka san kwanan zancen ba abin da ka sani kuma ni na
Kai kaɗai ka zo ban ga da wanda za ka koma ba, shegen yaro.
Ka ji abin da na gaya ma? Kai! Ka ji abin da na gaya ma?
Ƙara maka lafiya. Ya rage.
To, kar na ƙara ganin ka a wurin wannan kartage shugaban 'yan cacan nan.
To, cacar. Da ka raba ni da wannan fa kwara ka raba kwara ka kashe min aure.
Harkar da nake sa ka a ciki yanzu za ka samu abin da ya fi wannan.
To shi kenan.
Jama'a, wannan gunduma barkanku da warhaka, ina kuma yi muku sanda zuwa. Kamar yadda kuka sani, mun lura kuma mun ankare da waɗansu mutane da suke mana kutun gwila a cikin wannan harka na haraji. Sannan akwai abubuwa da suke gudana a wannan karkara wanda mun san makirce-makircen da ake kullawa da munafurce-munafurcen da ake yi, amma muke kau da kai. Don haka muka yi muku tanadi mai kyau, domin daga yau mun ɗauko muku bawan Allah wanda zai zo ya dinga koyar da ku masallaci.
Allah ya taimake ka. Ba addinin masallaci ake cewa ba, addinin musulunci ake cewa kar makallahu.
Don haka mutum ya sani, mu wannan sarauta gadarsa muka ba kuma mu muka naɗa kanmu ba.
Wannan gaskiya ne.
In kana gaba da mu, da Allah kake yi.
Yawwa.
Don haka daga yau akwai sharaɗai da muka kawo da gyara a cikin wannan tafiya.
Ya mu dafe, ya mu dafe, ya mu dafe, sai mu dafe.
Allah ya gafarta mana. Ashe ba ka da mantuwa.
Ya mu dafe. Ai ka san ban manta ba. Wannan lazumi da ka gaya min na ya mu dafe, ya dafe, dafe, ya dafe, dafewa, ya dafe.
Ya dafi, ya dafi. Allah ya mishi, Allah gafarta mana.
Samu dafe, ya dafe.
Ai ba ka da mantuwa malam.
Ai baka sani ba. Ka san ni tunda kace a dafe ɗin nan.
Eh. Eh.
To na san in dai da yawarin Allah da mai wannan lazumin zai dafe.
Eh, zai dafi.
Ya dafe, dafewa.
Daga yau akramakallahu, daga yau na naɗa ka kai ne limamin wannan karkara.
Sai in yi ƙarin bayani ko?
Ka san al'umma ta da biyayya.
Wannan gaskiya ne.
Don haka in kana da wani ƙarin bayani, bismillah.
To, assalamu alaikum, marhaba biku jama'ar musulmi, jama'ar wannan guri. Kamar yadda mai gari na wannan gari namu mai albarka, wato Gidan Rago, ya naɗa ni sabon limami wanda na yi karatu fanni-fanni a ɓangaren wannan addini namu na masallaci.
Yawwa. Haba a kar makallahu. Ba addinin masallaci ake cewa ba, addinin musulunci ake cewa.
Idan na ce addinin masallaci ko na ce addinin musulunci ko addinin Islama kamar yadda ka ce, ai duka ɗaya ne.
Gaskiya, gaskiya ne, gaskiya ne, duk ɗaya ne.
To saboda haka zan sake ƙarin bayani kamar yadda mai gari namu na wannan gari namu na Gidan Rago i bayani.
Yawwa.
Ranka ya daɗe, Allah ya ƙara maka kwana. Zan ba da shawara kuma na ɗauko karatu daga cikin wani gurare da na karanta a cikin wannan addini namu na wannan na masallaci.
Gaskiya.
Na karanto a cikin wani shafi ne fa na karanto wannan.
Gaskiya ne.
Za ka kawo gero kwano 3. Za ka kawo fada ko ka kawo kwano 4 ko kwano 5.
To, to,
Sannan ranar da yaro i fara tafiya ko iko yi rarrafe ko ya tsaya kan ƙafarsa, za ka sake kawo kwano 3 fada.
to, gaskiya ne. Gaskiya.
Ran da yaro i fara i haƙori, haƙora suka fito zai fara tauna, zai fara ragargaza kenan.
Eh,
Nan ma za ka sake kawo, za ka samo zabbi irin dakwalen zabbin nan da zakara, gudu gudun zakara.
gaskiya ne.
Ka haɗo da kalwa kwano 1 da gishiri rabin kwano da magi dunkule, ka kawo wannan masarauta Ni kuma malam liman zan sake maka addu'a Allah Ubangiji ya shirya maka ɗanka.
To, da kyau.
Ko ba haka ba ne ranka ya daɗe?
Haka wannan batu yake.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya.
Sannan yaron da aka yi kaciya kuma shi ma
Yawwa, yaro wanda aka ce gashi ya girma, Allah ya kawo lokacin da za a gyara masa iyakar gona.
an mai shayi. Shayi.
Yawwa.
Sannan za ka kawo mana ɗan akuya, ɗan gajeren ɗan akuya wanda kuɗinsa bai gaza 7,000 ba ko 4,300 haka.
To.
Da ƴan kaji, ƴan cakwai-cakwai haka masu irin ƴan tsiyakon nan masu kuka.
Gaskiya ne. Aha, eh, na gane.
Ya za ka kawo? Ka san da su zan zauna na yi addu'an nan wannan. Wannan carbi wannan ya dafi ko? Ya dafi ya?
Ya dafi o. Allah gafarta mana ba ka mantuwa.
Dafewa. Ai baka sani ba.
Ya dafi.
Ka san da ike malamai su malamai ulama. Ko ba haka kace ba?
Haka ne ranka ya daɗe.
Saboda haka zan nuna muku yanda ake maganar abin da ya shafi sallah da temama. Ko? Temama kace ko?
Eh, gaskiya. Eh.
Zan nuna muku yanda ake. Kamun gwiwar farko, dindiken farko da zaka yi, in ka kama gwiwar ka leƙa farko, ka ɗago daga leƙen farko.
Wannan to ruku'u kenan.
Au, ba dindike ake cewa ba?
Eh, ruku'u kenan.
Ruku'u, ruku'un sallah ko?
Eh, ruku'u kenan. Yawwa.
Zan nuna muku yanda ake ruku'un sallah.
To.
Sai ya sa goshinka akan rairayi bungalo na biyu.
Eh, wannan kana to wannan to sujada kenan.
To shikenan. Sannan shekaran jiya ana maulidi a nan Kabuga.
Eh.
Na je Kabuga ana maulidi makarantar Sheikh Alaramma Malam Dan Jimmai.
Gaskiya ne.
Sai na ga sun yi taron gangan ku an tara zakiri a cikin wata rumfa. Aka kawo waina aka raba, aka kawo naman kaji, sai wani zakiri ya ƙi rumfa.
To.
Kawai sai na ja ce Allah ka maimaita mana maulidi mu je Borno. To kaga wannan dole sai kun gane yadda suke zikiri ake Allah ka maimaita mana maulidi mu je Borno. To kaga Borno aka yi wannan maulidi can ta hanyar Maiduguri kenan.
Gaskiya ne. Haka ne malam.
Sannan kuma daga yanzu
Wannan ai kawai cuta ta kai wallahi. Wallahi ka cuce ni wallahi. Haka kurin ka haɗa ni da mai farfadiyar gaske. Ta kwaikwaya min babban riga ta ɗagyar na ɓaci kaina. Raina fa ta nema fa kai dariya ma kake ma kenan. Wai za ma tal'audu ne. Na fara karanta wai za ma tal'audin na ji ta haɗa da gefen tunan rigata, ta haɗa da ƙafata ta tukuikuye nake to wannan in na sake sai ta tura ni wajen da ban shirya ba. Kaga ɗaya bata gyaru ba 17 ta lalace mu.
ya mu dafe.
Ai da na samu daidai makoshinta nan na ji abin yaƙi dan da carbi. Ai da na samu makoshin ba malam ya na kwaci kaina.
Ba karanta mata wai zama talabijin ba.
Yayin da na mutu kenan ko in ka ga na mutu kwana na ne ya ƙare. Idan za ka sake turowa turo min mai kafa, kar ka sake turo mai farfadiya.
Wai baka ja mata ya mu dafe ba?
Ye? Na ja ya mu dafe ta dafe ni. Ai tunda ta dafe ni to wannan na dafo kaina.
To akwai wata fada, wata gurguwa zan duru ma.
Ye?